Shagon Audu mun sake maido muku shi wanda muka yi fira ɗazu kan damben 100,000 da za 200,000 da za a buga a nan Katsina. Shagon Audun Tunga ya yi wasu maganganu inda yake ce ma masoyan shi su yi haƙuri su taya shi da addu'a. In Allah ya yarda cikin mintuttuka kaɗan zai sallami Rabe Bahagon Ebola. To gashi kuma ya samu nasara ya kashe Rabe Bahagon Ebola. Shagon Audun Tunga, me zaka ce akan wannan dambe da aka yi yanzu?
To ni ba abin da zan ce bayan ina godiya ga masoyana na nisa da na kusa, na cikin Katsina da na bayanta da na kewaye gaba ɗaya, na ko'ina da ko'ina. Ina musu godiya, ina musu godiya da addu'ansu da addu'an da suke. Kuma na kai an kai na cika burina, amma kuma ba wai ni wa gadon ben dama ban jinta a jikina gaskiya. Na gaya maka cewa in Allah ya so, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu yi turmi biyu ba.
Ga ɗan adanawa.
Saboda ita dambe tana ni Rabe bai taɓa kama ni dambe ba, ba taɓa dambe da ni. To kaga don haka in Allah ya so ya yarda, ni dambe yanzu ma ta soma.
Shagon Audu, gashi kayi wani irin kisa wanda ya ba mutane mamaki, kuma da alamun damben bai baka wahala ba, ya abin yake ne?
Kawai dambe ce, sa'a ce Allah ya bani, ka san komi na son sa'a.
Haka ne.
To idan Allah ya baka sa'a, ai ni na gaya ma a dambe na ji an ce yayi rantsuwa, ya rantse, yayi ma masu, yayi rantsuwa, ai dambe ba, ai dambe ya mace mai ciki ce, na gaya ma sai an aihu. Ba za a san abin da za ta haifa ba sai dai an aihu, namiji ko mace duk ba a sani. Ni yanzu dambe abin nan ɗauke ta, in zan yi dambe da yaro da babba kowa nutsuwa zan yi, in yi iya damben da na iya. Duk abin da ka ga na yi, idan ma ni dambe ka ga an zo an buge ni ga dambe, to iyakan iyawa na kenan, ba ni da wata dabara. Kawai in Allah ya kawo sa'a, to ba wani abin da zan ci. Ni ai ni bana ko ni fa faɗuwa ba taɓa ta sanya hankali ba. Na gaya ma.
Shagon Audu, dambe bata ƙare ba, domin akwai sauran dambe gobe wanda zaka buga kai da Alambata Isaka. Sanin kanka ne Alambata Isaka ya san ka, ka san shi, kuma gashi yau ya faɗi shi ma. Ka san gobe akan ka zai huce. Ya kake tunkara gobe? Ya kake tunanin zaka tunkari gobe?
Ni ai ni ba shi zai huce ba, ni zan huce.
Eh.
Ya huce bai, ni zan huce. Ai ni wanga Rabi'an, ni in ba dan gasa ne ba, Rabe ba zai zo ya kama ni ba, na sani. Ni damben dama ni ita nake, waccan nake son ba waggan ba. Kai na gaya ma, wallahi wallahi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dambe ni idan zan yi dambe, wallahi in na yi dambe ko baka so na sai ka san na burge ka. To kai ni na gaya ma za a yi damben gasa a ce an yi dambe turmi ɗaya, an yi dambe turmi biyu, an yi dambe turmi uku, haba haba, ya za a yi damben gasa? Ai damben gasa ni ban taɓa turmi uku ba, balle a ce an yi dambe wai an je yes and no. Ni ban taɓa ba. Ni tun sanda na fara dambe na ban taɓa dambe yes and no ba, ban taɓa dambe turmi uku in dai ta gasa ne. In dai gasa aka sa, tun da na fara maye ga dambe ni ban taɓa turmi uku ba. Damben gasa ban taɓa turmi uku ba. Saboda dole in na yi turmi ɗaya mun kai na biyu, to ko ka tsaya ka buge ni ko in tsaya in buge ka.
Shagon Audu, ka yi magana ɗazu da kai ma masoyanka albashi, gashi kuma ka saka masa alƙawari.
Ai su ci gaba Gobe ma Haba, gobe ma Allah ya so, alfarman manzon Allah, sai dai an tashi.
To gobe kuma ya kake tunani?
Gobe ma za a yi dambe. Ni na gaya ma dambe, ni yanzu ga dambe to waye nake da bakin ciki a dambe? Me ya dambe bata min ba? Wallahi kaga duka duka ban daɗe ina dambe ba, ban yi shekaru yan kalilan ba, amma dambe ta yi min komi. Duk wanda nake na gaya ma ko ɗazu, duk ɗan damben da an Najeriya duka kudu da arewa, ba a yi ɗan damben da har yanzu nake jin ya kwaɓe riga ina jin tsoro ba, babu shi. Sannan ni a duk ɗan damben da an Najeriya, duk wanda ka ji ya ce ya buge Shagon Ado, na buge shi, ni ban gani shi ba. Saboda kaga ita dambe za ka iya zuwa ga gari.
Shagon Audu, har yanzu baka yi magana akan damben gobe ba.
Na gaya ma damben, ai damben gobe a dambe wagga ai ba dambe ba ce.
Eh.
Gobe ne dambe take, saboda ka san me yasa na ce ma gobe dambe take?
A'a.
Wallahi gobe za a zo a kalli dambe a biya kowa.
Ko?
Wallahi yau flash an ka musu.
Ko?
Ka san me yasa?
A'a.
Tunga. Bahagon Mai Takwasara da Rabe ana bakar dambe. Shagon Audu Tunga da Alin Bata Isanka ana bakar dambe. To dole gobe ne za a biya ka dambe. Wanga damben da kai, wanga damben da sun ka kalla, ai dambe ba ta yi ba. Dambe ba ta yi kyau ba. Gobe dambe za ta kyau.
Gaskiya ne.
Kai, wallahi gobe an Allah ya so. Gobe an Allah ya so ya yarda, gobe za a yi dambe.
To Shagon Audu, a gurguje me za ka faɗi ma masoyanka?
Kai, ina ma masoyana godiya da abin da suke yi.
Mutum da aka lissa.
Kai, na gaya ma sabon shekara sabon dambe. Kai, ka san me na gaya ma? Ka ganta na ƙara gaya ma. Wallahi wahala ce.
Taɓarya ce?
Ta ɓarya ce, wahala ce, guduma ce. Kai, na gaya ma yanzu wallahi idan na buge mutum, ni wallahi ko mutum ya buge ni, idan na buga mai hannu sai ya jinya. Kai, mu wa dambe garon ta mun kai wa. Mu ho gurma ne tsantsanta. Ba abin da to dambe ni babu ruwana da dambe, kawai na san duk wanda na sa gaba sai na ci mai. Babu wani a dambe wanda zai cewa wai Shagon Audu. Ni in ka buge ni, ka buge ni a gari, na buge ka a wani gari.
Shagon Audu. A gurguje Shagon Audu, godiya za ka yi ma masoyanka.
Kai, masoya, na gode, na gode, na gode da addu'an da kuka yi yau. Na ji daɗi, na gode. To don Allah ta yau, ta gobe ta ta yau. Saboda ba mu da wata ƙarya da wani baza sai da na masoya ne muke. Duk wani ɗan dambe ko wani abu mai kasuwanci ya son masoyi. To duk baka da wata ƙaryan da ya ma masoyi.
Gaskiya ne.
Dole sai kaya masoya, sai kaya makiya. A rayuwa ma idan ka ce baka da makiya, baka da masoyanka, abu ai duk inda zaka shiga. Ni ina alfahari da mutanen Katsina. Ka san me? Saboda he sun ce ba su na kuma su dawo suna so. To kaga da gari ni na san dole sai na bu idan na bata ko da arewa ta gaba ɗaya na garin Katsina, akwai inda zan bata musu rai, akwai inda zan faranta musu.
To masoya, ga Shagon Audun Tunga
Saboda ni a state ɗin dambe ban taɓa buga ma state dambe ba sai ta jihar Katsina. Na buga ma state ɗin Katsina dambe biyu, na ci mata kuɗi. Kaga ko ba wata ban musu.
Katsina kauta ka ce.
Kaga ko baya ni da wani, sai da aka saye ni da kuɗi ƙasa, aka ce duk yadda za a yi an saye ni ga kuɗi wa za a bani kuɗi kai in buga ma jihar Katsina dambe, in buga ma jihar Nasarawa. Na ce ai ni ba zan iya yin wannan abin ba.
To masu kallon mu, wannan shine Shagon Audun Tunga wanda suka yi dambe da Rabe Bahagon Ebola yanzu yanzu ya yi nasara kuma ya suma da Rabe Bahagon Ebola.
Na gaya ma yaro ya faɗi, mai gida yaro ya faɗi.
To mun gode.
Kuma na ƙara gaya musu, na gaya musu dan Aliyu Zaki in ya zo in muji.
To shi kenan.
Wallahi na gaya ma, wallahi shekara ta juyo, in ya zo ya cin muna da wuri-wuri in mu je mu cin mai. Wallahi na gaya ma ba za a yi sati.
To amma kuma ai Katsina gidan shi ce.
Ai ina ni Katsina ɗin gidan shi nake so ya zo ya cin min. Ai nan gidan, ai bari in gaya ma, a yan damben arewa kakaf idan kana son ka huce dambe kakka kawo ɗan Ali. Ɗan Aliyu matsoraci ne a gehe. Dan Aliyu idan kana son, wallahi tallahi na faɗi mai, na ƙara faɗi mai, babu wanda ya kai ɗan Aliyu, bai kai Mustapha dambe ba. Idan kana son dambe a burge ka yanzu, a ce ka je ka ɗauko ɗan dambe biyu, a ce ka kawo, ka cire Bago 'yan sanda don shi gwanki ne. Arewa Ka cire shi, eh.
Gaskiya ne.
Shi Bagon 'yan sanda duk a 'yan damben arewa, ko su soye ko kan soye, ba su da ɗan dambe kamar shi wallahi.
Wajen gaba.
A kowaye ma duk wani ɗan damben Najeriya mai dambe, idan Bagon 'yan sanda na gidan dambe, ya san ya je dambe.
Allah.
Ya san dole sai an yi dambe. Amma idan kana ɗan Aliwa yanzu ka diba ka ji, zan gaya ma wata abu. Yanzu ɗan Ali satin shi nawa bai nan? Wata nawa?
Biyu.
Duka damben shi nawa? Damben shi ya buge Bagon Mai Takwasara. Da ya buge Bagon Mai Takwasara ya buge wa. Ka ƙara jin ga dan Allah ka taɓa ƙara ganin damben na Aliyu? To ka gani, amma Bagon 'yan sanda ya yi dambe sai da ya zan suka yi dambe ba ma ranar kuɗin ba. Don Abuja ya yi Lahadi a ranar kuɗi. Suka yi dambe, ya nuna zuci da zuci da zuciya, ya je nemi hansa. Ya zo aka ƙara yin dambe kuma Bahagon bai nan, kuma ya je dambe da shi da wannan kashi gurma ɗan namu. Kuma kaga shi ɗan dambe ne, Ya san abin da ta kai shi. To gaskiya Bahagon 'Yan Sanda a arewa, ni ba wai ina haka don a'a, ni na san arewa in dai za a yi dambe to ba wanda za ka riƙewa da ka sake Bahagon 'Yan Sanda. Wannan ɗan Aliyu duk hoto ne. Ɗan Aliyu dambe biyu kai. A ce mai je ka yi dambe ko kuma ya ga tsoho tsoho wanda bai kai shi ba. Da ka ji ba a ce kai Wallahi dan Aliyu idan ba Katsina ba bai da inda yake zuwa a mai gata.
Gaskiya ne, Tunga.
Bari in gaya ma gaskiya. Da Katsina Abuja, ka taɓa ji yawon shi ya tsallake Katsina Abuja? Wallahi bai iya zuwa Kano yi wata.
Gaskiya ne wannan. Bai zaman Kano wallahi, kowa ya sani.
Kai, ni ba wai ina maka, ni duk wani ɗan dambe da za ka gani sai dan ƙyale shi. In yanzu mu taka dambe da kai, na san da mu yi dambe da kai, na san waye kai, na san meye kai. Amma duk Najeriya kaka babu ina babu 'yan sanda bai zuwa hidan.
Ka san gaskiya.
Amma wannan ɗan Aliyu, arewa suna ta wallahi in an kawo muku ɗan Aliyu, wallahi ɗan Aliyu ba kowa ba ne garin biyu.
To Shagon Audu, a gurguje
Kaga ɗan Aliyu ka kama harame ba zai ba, to da mu autan mamma.
A gurguje Shagon Audu, mu takaita wannan firar saboda akwai gobe.
Na gode, na gode mai jarida, kai ma ina jinjina ma da ƙoƙari. Ubangiji Allah ya kai mu gobe.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba mu rabo sa'a.
Gaskiya ne.
Ba za mu yi fariya don mun yi dambe ba, sa'a tana kan kowa.
Gaskiya ne.
To kowa Allah ya san da zaman kowa. Ubangiji ya Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu ƙara wasan ga lahiya mu gama.
Na Alhaji Sama'ila Yaro.